Nahnu aqrabu ilayhi
min hablil warid. Kaji bayan da ya ce to da Allah shi sa shi Qur'ani in yi zo ma da abu kakkai shi shigi ka ce ai kaza ne, a'a waye kai, ka faɗi can ka faɗi can. Kaga wannan ga abin da ya faɗa, izo ce huwa aqrabu ilaihi min hablil warid. Akwai irqur haya, wata jijiya ce ta rayuwa, tana riƙe gaban mutum 365. Allah ya ce ni a tsakiyar wannan jijiyar nake, sai na taɓa ta zaka iya motsawa. Can ya ce ina zuciyarka, nan ya ce a jikin jijiyar ike, can kuma ya ce na al'arshi, can kuma ya ce in kuku huɗu ne shine na biyar, in ku biyar ne shine na shida. To wanne za ka ɗauka kai? To kuma suna da yawa ƙur'ani ratata ga suna. Shi sa Allah ya siffata kansa ya gaya ma, to ɗauki siffar da ya gaya ma kai aiki da ita. Bayan da za ka yi kuma ƙur'ani ne ba mansukiya ba ce, ba a shafe ayar ba, tana nan tana aiki. Don Allah i nuna ma girmansa da buwayarsa da isarsa akan ka kai bawansa. An gane. Ice ya alamu ma yaliju, Allah ya san abin da yake shiga fil arli a cikin ƙasa. An gane. Wa ma ya karju, da abin da yake fita min ha daga cikin ƙasar. An gane ai. Abin da yake shiga cikin ƙasa suna da yawa. Haka ne ko? Akwai halittu iri-iri masu kwana a cikin ƙasa. Da Allah ya kai mutum ƙafa nawa ya maka? Sai ma biyu, wani sai aka yi ma ƙafa ɗaya, wanda ƙafa ɗaya ake haihuwarsa, ko ba haka ba ne? Yawwa. Wani kuma sai a yi shi ma ba ƙafafuwan, a haka zai rayuwa, gurgu ne. Wani kuma sai aka yi man ma ba ƙafar, wani sai aka yi man mai ƙafa 100, wani aka yi man mai ƙafa 30, wani ma da ciki ke yau ga maciji, shi ba da ƙafan ma kuma ya fi ka gudu. Wallahi yanzu rikakken maciji aka ce ku fita a guje da shi, ka ga yadda zai kamo ka. In ya rinka gudu har ɗage yake yi fa saboda bala'i, wai ya ga ina kai. Kuma ka ga shi ba shi da kafar, amma haka aka ce ya fi ka gudun. To haka tsarin Allah yake, yayi halittu iri-iri. Sai aka ce shi a ƙasa za a bar shi, ko cikin kogon dutse ko kogon bishiya, ko i fasa ƙasa i shiga ciki ya zauna. Tururuwa sai aka ce shiga ƙasa, kiyashi shiga, cinnaka shiga, kunama shiga. An sa ce kowa rena wada bai ci karo da kunama ba. Eh, ai haka ne. To kaga duk wannan tsare-tsare na Allah, kai kuma sai aka ce igini ka shiga, har ma ka ƙawata shi. Sai aka ce ma kai mutum, sai Allah ce dan kai ne komai. Sai aka yadda duk waɗannan abubuwan za ka iya kashe su. Kai kuma sai aka ce kashe ka haɗari ne. A to yanzu sai a janyo sa nan ya mutu ki a jashi, ba wani hankalin ko wani hankali zai tashi. Amma an aka ga hannun mutum a can fa yaya, iya hannu kawai a ce kai hannun mutum ne. Saboda walaƙad karramna, Allah ya girmama kai ɗan adam, ka girmama kanka kai ma. Allah ya girmama ka, ya baka daraja, ya baka albarka, to ka riƙe wannan daraja da Allahu ya baka. Kai mai daraja ne a gunsa. Sai ce duk wa'ancan dan kai yayi. Sai ce ya halicci dabbobin da ake magana a kansu ko? Saniya, rago, tinkiya, ɗan akuya da makamantan su raƙumai. Allah ce dan kai na ƙirƙira, ka yanka. Lada nawa ne? Lada bakwai ko? Kana yanka so ɗaya, ka yanke wannan jijiyar mai fuda ha, wanda jini yake fita, lada bakwai za a baka. Ka ji ba? Yanka kai amma lada bakwai, manya-manyan lada, kisa kai amma lada aka baka. Sannan kuma idan ka zo ka gasa, ƙanshi ya tashi, duk inda ƙanshin ya bi, mutanen da suka shaƙa za a baka lada adadinsu, amma sai ka ‘yan musu nama. Ka san ko da akwai matsala ko? Sannan idan ka ci, lada za a baka. Sannan Allah ya ma aiki, ya markaɗe ma shi a cikinka. Wani ya ce tafi ka bi jininsa, wani bi jijiyarsa, wani bi ruwansa, wani ƙara matsokarsa, wani ba shi ƙarfin idanu, wani ba shi ƙarfin jiki, wani ko fita ya zama najasa. Duk wannan Allah na ima wannan gwaninta, ba biyansa kai ba. To yanzu da za ka ci abinci ya ki fita yaya?
Sai a ce sai a tafi gun likita, abinci ci wallahi cikin sai keke ya ki fita abinci. Kaga kuɗin da za a kashe kan a fitan ma da wannan bahais, ko ba haka bane? To kaga kana gode wa Allah, Allah kai mun baiwa, alhamdulillah. Shi yasa ko ban ɗaki ka shiga ka fita, ka ji lafiya, ka fito lafiya, to gode wa Allah. Shikenan. Alhamdulillah lazi azhaba anil aza wa afani. Haka manzo Allah ce ka ce da ka fito daga ban ɗaki kai abin ka sullubura kwacam ya fita, to gode wa Allah. Ai gaskiya ne. Kana fitowa ka ce alhamdulillah lazi azhaba anil aza wa afani. Kai godiya ta tabbata ga Allah wanda ka tafi da kazanta ta ka bar lafiya na ji daɗi kuma in kuma zuba wani. Gwaninta Allah, gwaninta Allah ya maka, gwaninta Allahu ya ma, ba a mantawa. In Allah ya ma wani karamci, kakka manta da wannan karamcin da Allah ya maka. Manta da wannan shine bujirewa. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce ya san abin da yake shiga cikin ƙasa da wannan yake fita. An gane ko? Wa ma yanzilu minas sama'i, da abin da yake sauka daga sama. Dangane da duk shekara Allah ya wakilta za a yi muku ruwa. In an yi ruwa za ku yi shuka, shukar ɗauka shuka ta fito, wacce ma ba a shuka ba ta fito, ciyayi ma sai ka rage, ka rarrage wa shuka, ka gyaggyara ta, ka gyaggyara ta, ka yi noma, ka yi maimai. Dan Allah ya ce sai ka yi wa'annan, ka zo ka yi, sannan a fitan ma da abincin da za a baka. Sannan 'ya'yan itatuwa ci barkatai, irin su mangwaro, irin su lemo, irin su tufa, inibi da makamantansu, ga su nan ci barkatai. Allah ce duk zan fito ma, duk dan kai muka kai mutum, dan kai akai. Duk wani abu da kaga an yi na kayan alatu, Allah ce mutum kai ne wa kai na kirkiro wannan abun na baka dan kai amfani da shi. To me za ka yi wa Allah da ya ma wannan? Sai godiya, sai godiya, alhamdulillah. An gane. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce wa ma ya arju, da abin da yake hawa fiya cikin saman, dangane da mala'iku da rayuka da ake ɗauka na bayin Allah. Yau idan ka mutu ranka sama zai yi, barzaku ce a sama. Akwai barzaku, matattarar rayukan mutane na kirki na gari. Kana mutuwa ranka in yi ƙasa ka tafi ta jahannama. Allah ka tsare mu. Da ya yi sama ya tafi cikin al'iliyun, wani dausayi ne na aljanna Allah ita na da ya ce to bayinmu na gari in an ɗauran su nan za a kawo mana su a ajiye su a nan. In an buɗe aljanna sai a kara, sai su shaƙi numfashinta. Sai kai kwana 40 irin kwanakin lahira ba ka jin ma alama kai mutuwa kai. Kana cikin jin daɗi da ni'ima da rama. Haka na san kai Allah ina ma tuntuni ka kashe ni, haka ake ji da tuntuni kamata ma in to nan ashe. Haka ake yi, kai dai gyara ayyuka. Amma sijiyun wani kurkuku ne a gefen wutar jahannama ake sa munafiki da kafiri da wanda baya sallah akan lokacinta, wanda za a ce hayya ala sala, ku togun sallah, hayya alal fala, ku togun tsira, sai ya ƙi yin sallah, sai ta fita sannan ya zo yi. Kaga wa'annan su ake sa a cikin wuta. Ma salakakum fi saqar qalu me? Haka Qur'ani yace a wuta za a tambaye su, ma salakakum fi saqar, kai me yasa ku a cikin wutar saƙara? Qalu da kan za su ce wallahi mun zamo ba ma sallah ne kawai. Kaji ba wannan amsa ce? To kaji amsar da suke faɗa. Wallahi Allah abin da ya sa muka shiga saƙara, ka ce mi sallah mun ce ba za a yi ba, shine amsa. To kaji bala'i fa. Shi sa duk wanda ya san baya sallah to i gyara tafiyarsa, ya gyara tafiyarsa. Wanda baya sallah fa a wuta wailul lil musallin allazina hum an salatihim allazina hum wa yamna'unal. Haka Qur'ani yace azaban mu ta tabbata ga wanda suke sallah ba akan lokacinta ba. Yace suna sallan ne ma dan riya, dan gani, ka a ce ba sai mu mun san zukatansu ba dan mu suke sallar ba. Allah ka igaya maka ai kai asara. Da lokacin sallah ya ka ɗau buta kai alwala kai sallah, ka ji wata ni'ima ta faru ma a zuciyarka, ai yafi da ka ce ba za ka yi wannan sallah ba. Duk wanda ka ga baya sallah bai da imani, haka manzo Allah ya ce. Ko ba wani abu a duniya wanda za ka yi wa Allah i daidai da sallah, babu shi. Da shi da mun ji a bakin Annabi Muhammadu. Ka san ba mu ji manzo Allah faɗa ba, in ka zo ka faɗa mu ce ƙarya kake. Mu ji a bakin kat manzon Allah da ya faɗa za mu ce ya annabi ne ya ce kaza.
To mun yadda da wannan magana, amma dan ka zo kai mana magana sai mu ce ƙarya kake, waye kai? To ai ba abin da zaka iya yi, ba wani abu da zaka yi ɗauke ma sallah, babu shi. In mutum ya gaya ma ka ce ƙarya yake yi, annabi bai faɗa ba, tunda annabi bai gaya sahabbai ba, shi bai ba, to kai wa zai halakar da kai? Ce ga wani abu da zaka in kai shi ko baka yi sallah ba, ƙarya ne wallahi, babu shi. To babu shi. In ma an gaya ma, koma da baya kai tunani. Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam bai taɓa sallah shi kaɗai ba, sai a tare da al'umma. Kaga dai in shi yayi shi kaɗai sallah, in ya duniya ce ta yi, amma sai da jama'a zai sallah dan ya nuna mana ya za a yi. Sai da Umar, hadisi Muwatta Malik, la'asar ce ta fice shi, ina zuwa annabi ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Umar sai koma da baya, wai kuka yake. Ana Umar ai haƙuri, ai ba a taɓa samu ba sai yau. Ana yi mata ta'aziyya, yana karɓar ta'aziyya, karɓar ta'aziyya yake ba. Ana jijjiga sayar na Umar yana kuka bai samu mai sallar la'asar a cikin jama'a ba. To dan Allah bare kuma kai farar hula sal, Allah gafarta malam, kai farar hula ne ma. Kamata in ka rasa sallah kai ma kai ta kuka, kana ihu, kana kuka, ana cewa ya haƙuri Ali, Ali haƙuri. Haka ai kamata ai maka, ka ji tsoron Allah ka firgice, haka ake so a yi. To ka ji tsarinta. Shi sa Allah subhanahu wata'ala ya gaya maka yake cewa da abin da Allah ya saukar daga sama da kuma abin da yake hawa cikin saman dangane da mala'iku da aikin masu imani. Duk wani bawan Allah, duk tsakar dare, duk tsakar dare ake kai ayyukan gun Allah. To ya kamata a kai mai kyau daga safiya zuwa dare, kai wa Allah ayyukan da ike so, ba dan ya karu ba, a'a dan kai ka karu, kuma ya tabbatar da kai mai tsoronsa ne. Za a tattara sallaka guda biyar gata, Allah ya yi guda biyar gata, ga alwalarta ta yi ta karbu, dokokin sallar ya sani sun karbu, a je a kai ta fada Allah ajiye ta, ai ka ji daɗi. Azuminsa gashi ya yi duk abin da ake buƙata, ya yi sahur, ya yi buɗe baki, ya kai azuminsa lafiya, a kai shi fada Allah gashi ya yi sadaka, ya yi aikin alhairi gashi, shikenan magana ka ta ƙare. Haka ake buƙata. To duk dare Allah ake mai wannan. Ya turo mala'iku suna tattara aikin bayi, aikin da ka san duk kai mai kyau, wallahi a tsakar dare za a kai wa Allah ce ga aikin bawan kawa ne, sai a yi ta tara ma shi a nan, a yi ta tara ma shi. Akwai mala'ikan da yake bincika sai ya ƙirga, sai ya haɗa lissafi, sai ya aje masu. Sai ran alkiyama ka je gaban Allah sai ya ce a ɗauko mu aikin nan a bashi, in mai kyau ne ka gani, in mara kyau ne ka gani. Shi sa ake so ka mai kyan. In ka mai kyan shikenan ka dace. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa huwa ma'akum, amma dai ku bayi ku sani Allah ina tare da ku aina ma kuntum, duk inda kuke. To kaji, duk inda ka san ka shiga ka tabbatar da Allah ka ina tare da kai. Kaga magana ta kare. Shi yasa Allah ya gama da kowa, ya ce duk motsin da zaka yi ina jikinka, ina kallon ka, na fi ka kusa da kanka. To wannan Allah ce ya fi ka kusa da kanka da kanka. Ai ka gani yaya inda imani saban ma ai sai a rage shi. To duk inda ka shiga Allah ce ni ma na shigo, muna tare. In barnar za ka yi ina nan, ko ka yi ko ka fasa, ina nan tare da kai. Bayan fa ya ce ma ga raƙibu ga atidu, sai ce ni kuma na fi ka kusanci da kanka. Duk inda kuka kasance ni Allah ina tare da ku, ina jin ku, ina kallon ku. Inda imani da Allah ai saban sai a rage shi. Allah ka samu dace. Wa huwa ma'akum, Allah ce ina tare ku aina ma kuntum, duk inda kuka kasance. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah ce ina ganin abin da kuke aikatawa a cikin dare da rana, safiya da yamma, a fili, a ɓoye, a zuciyarku, a gabanku. Allah ce ina kallon ku da irin ayyukanku. Wannan irin kallon Allah yake. Ka duba Allah sai ya ce wa ma tasqutu min waraqatin illa alamuha. Dan Allah kalli bishiyoyin da suke daji, gida da waje. Allah ya ce ba wani ganyen bishiya da zai faɗo daga jikin bishiyar izo ƙasa sai ni Allah na kalli ganyen so 365. Kalli bishiyar duniya, Allah gafarta mala. Wai Allah dan in nuna ma girman sa yake so ka gane. Yanzu ko iya bishiyar unguwar nan, ai iska ta kada ganyen ya faɗo a ce ƙirga su kai.
Ai ba za su kirgu ko za su kirgu? To bare kalli dajikan duniya. Allah gafarta mala. Ice wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Ba wani ganyen bishiya da zai faɗo a duniya illa Allah ya ce sai na san shi. Wala habbatin, ba wata ƙwaya fi zulmatul arli da take a ƙarƙashin duhun ƙasa. Me? Wala raɗabin, babu ɗanye, shine zuciyar masu imani adadinta. Wala yabisin, babu busasshe, zuciyar kafirai. Allah ce sai yana nan a cikin Lauhil Mahfuz, mun rubuta shi mun ajiye shi. Adadin masu imani suna Lauhil Mahfuz. Allah ya rubuta ya ce masu imani adadin ku kaza ne, adadin kafirai kaza ne, bayi ku zo ku bi ni, ko kuma wanda za ku fanɗare. Haka fa yake, illa fi kitabin mubin, sai a cikin Lauhil Mahfuz, yana nan a rubuce a wajen Allah. To wannan Allah duk ya gama da mu, Allah gafarta malam. Allah ya gama da mu. Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya ya ji tsoron Allah, ya kiyaye imaninsa. Duk abin da aka ce ma Allah ya ce a yi, ka yi gwargwado. In Allah ya ce a bari, ka bari gwargwadon iko. Allah ka sa mu dace kuma. Na'am.
له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور.
To, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, lahu mulku samawati wal arli, mulkin sammai da abin da yake kan ƙasa, na fili da na ɓoye, na ƙasa da na sama, lahu, Allah ya ce nawa ne. Wa ila Allah turja'ul umur, duk al'amari kaf wajen Allah ake mai da su yawmal qiyamati, ranar alƙiyama. Ba wani abu da yake zaman kansa da kansa sai ya koma ga Allahu. Abun yana so, baya so, shi sa Annabi Muhammadu alayhi salatu ike cewa ku so ku mutu ku masu imani. Da kullum zaka ce Allah ka gafarta mun, Allah ka mun rahama, Allah ka mun afuwa, sai Allah ce to bawa na zo zan gafarta ma, amma fa sai ka mutu. Zo zan ma afuwa sai ka mutu. Zo zan ma rahama sai ka mutu. To Annabi ce in a baki kun faɗe ta, zuciya ta gazgata, to kai aikin da in ka ce Allah kai mun gafara, ka rinka kudircewa Allah in ka tashi kashe ni, kashe da imani. Allah ka tashe da imani. Ba a shiga aljanna da aiki, ana shiga aljanna da imani ne da musulunci. Dama ba da aiki ba, in dan aiki ne wallahi ba mai shiga aljanna. In dai dan aikinka ne ka shiga aljanna babu kai, to me kake wa Allah? Me za ka yi wa Allah ya baka aljanna? Ko akwai? Babu shi. Sai dai kawai ƙarfin imanin yaƙinin zuciyarka Allah yake kallo. Yaga ka yarda da shi. Yanzu ba azumi ake yi ba? Za ka ɗau azumi ka yi, ba mai gadinka sai Allah da ya saka. Shi ke gadinka, igadi ganinka, jinka, bakinka, farjinka, hannunka. Allah yana kallo tun daga safe zuwa dare, iga me za ka yi da su. Ka ce ka ɗauki azumi, ai ba baki ne kawai ke azumin ba, duk jikinka ne ke azumi. Ko baki ne kawai ke? An ce kakkai alfasha, kakkai ƙarya, kakkai da wani. Haka ne ko? Hannunka kai ya sata, kai idaki wani, kai kwaci kayan wani, kai wa kowa kaza, farjinka kai ya taɓa, kar ma ya miƙe. Tunda in farjinka ya miƙe kai mazi, sai ka rama azumi guda ɗaya. Kuma ka kai wannan azumin dole, sannan ka rama azumi ɗaya bayan sallah. Kuma sannan ka taka doka Allah, baka kyauta Allah ba. Kai alƙawarin ba za ka yi wannan ba kuma ka zo ka yi. Dan wani ma sai ya ce wai a waya da budurwarsa wai sai ya ji gal sai ta kwanta sai mazi ya fito. Wallahi kai ce da ni. Sai na ce to kai garin ya? Ce kawai magana aka yi. Na ce to ai ka ji shi ma. Ba sai in ki magana ba, sai na yi magana dan bala'i. Sai in ki Allah, sai in ki magana. Ba zan yi magana ba. Na ce to ka je ka kame bakinka, ka wanke farjinka, bayan sallah za ka yi azumi guda ɗaya. Haka duk malaman fiƙihu suka faɗa. Haka suka ce za ka yi azumi mai guda ɗaya, azumin za ka yi. An gane yayi. To kaga kenan wajibi ne ga musulmi idan ya tashi ya yi abubuwan da Allah ya ɗora masa gwargwadon iko. Wanda aka ce kai ya yi, kai ya yi. Wanda aka ce ya yi gwargwadon iko, ya bayar gwargwadon iko. So da haka Allah ya ƙara mana son Allah da tsoron Allah. Allah ya ƙara mana ƙauna ta Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Abin da zan ja hankalinmu a nan shine yau guda ɗaya a ƙarshe. Da to malam ai ko sai gobe. Tunda na ga lokacin ya tafi.
To saboda haka a kissa guda ɗaya zan bayar, kissa ɗaya zan bamu. Kissar da zan bayar ita ce, ‘yan uwa, ana cikin wani zamani wani iri, zamani na haɗari. Kuma kamar inda nake jin daɗi, ina so in ga yara matasa ana karatun na yaran nan ƙanana, na fi son in rinka ganin su. Ka san dalili? Yaro ƙarami in ya ji wa'azi ya ƙaunaci Allah, ya ƙaunaci Annabi Muhammadu, to har girmansa wannan abun zai dasa a zuciyarsa. Shi yasa kake ganin Abdullahi dan Umar yana yaro ƙarami, an shirya za a fito yaƙi, sai ga ya ɗauro janjami, sai ya riƙe hannun Annabi. Sai Annabi ce, "Ah, Abdullahi, ya aka yi?" "Ya Rasulullah, yaƙi zan tafi." Sai to Abdullahi, baka isa yaƙi ba, ai baka balaga ba. Ya Rasulullah, ai ni zuciyarta nan tana son yaƙin, yaƙin take so. Na ji lafazin ka ce duk wanda ibi ka yaƙi ya mutu aljanna zai zarci. Ya Rasulullah, ina son tafi aljanna. Ya ce Umar, Abdullahi, ba yanzu ba, ka daɗa yin haƙuri, ka je ka ce ina gaida babanku. Aka ɗau dabino aka bashi, ita tafi gida, ije ya zauna irin ka kuka har Annabi je yaƙi da yana kuka. Dan me ba a tafi da shi ba? Shi ya yarda ije ya mutu a can ɗin ya tafi aljannas. Kuma addini yana ganin yaro ne bai isa ba. Har ana nan ana nan har ranar da ifito zai je yaƙin, Annabi ce, Abdullahi, ce ga rana ta zo, yanzu ka isa yaƙi, da kai za a fita. Kuma aka fita da shi, ko ba a kashe shi a gun yaƙi ba. Duk yaƙoƙan da aka yi da shi aka rinka yi, ba a kashe shi a gun yaƙi ba. Ka gani? To kullum abin da ake so da matasa su riƙe Allah, su riƙe Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Ma'aiki ya ce, adibu auladakum ala salasi kisalin, ku ladabtar da 'ya'yanku akan al'ada guda uku. Farko sai ce hubbu nabiyikum, ku karantar da matanku da 'ya'yanku da iyayenku da maƙotanku da abokanku da 'yan majalisarku da kuke zama ƙaunar Annabi Muhammadu. In ba a same ta ba, an yi asara a duniya, an yi asara a lahira. Duk abin da za ka yi na Allah, in yi duba cikin bautar Allah gaba ɗaya ba manzan Allah a cikin, to sunan ibadar ka san sunanta? Wa qadimna ila ma amalu min amalin faja'alnahum haba'an. Wallahi haka za ta zama. Duk ibadar da ba manzan Allah a ciki ƙarya ce, ƙarya ce. In dai ba annabi a cikin ibadar, to sunan ibadar ƙarya ce. Sallah sai da annabi, azumi sai da annabi, zakka sai da annabi, haji sai da annabi, zama a gidanku sai da annabi, da matanka sai da annabi, da iyalanka sai da annabi, in iyayenka ne sai da annabi. To me za a yi ba annabi? Ko akwai shi? In kai malami ne, Ƙur'an da karanta, in annabi ya samu hannu ba zai karantu ba, ko ba zai aikatu ba. Yanda zan ba Ƙur'anin ce ka je ka yi aiki da wannan kawai, ka rabu da annabi, to wannan Ƙur'anin ba kai saka aiki da shi ba, wai kai? To ai duk abin da yake cikin Ƙur'ani sai annabi ya samu hannu yake aiki. Misali, ba mu ba da misali dan a gane. Muna sallah ko ba mai? Muna alwala ko ba mai? To farlan alwala nawa ne a Ƙur'ani? Hudu ne. Hudu, daga alifin zuwa sinin. Duk girman aran ma ba zai kama na biyar ba. Sai Annabi Muhammadu ya ce, Allah ce ku guda huɗu, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtumu ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Hudu Qur'ani ya kawo. Annabi ce ga guda uku na kusa ya zama bakwai. In ka cire na annabin kai na Qur'ani ya yiwu? Shi sa na gaya maka, ko ibada ce sai ya shiga za ta yi, sai da shi. Kuma matsayinka na mai sallah, in na tara alaramomi na ce akara makalla, ni ba arama ba ne, ɗan gwajab-gwajab ne. Amma na ce arama ba na raka'a biyu a sallah, duk ƙur'ani ba sallah raka'a biyu. Ka san a bakina kake jin wannan magana. Duk ƙur'ani tun daga alif lamin zuwa minal jinnatu wan nas, ba wanne sai baka sallah raka'a ɗaya a cikin ƙur'ani, babu shi, ƙarya yake. Tana ina? Tana jikin Annabi Muhammadu. Sai dai a jajjona sallah a ƙur'ani, amma duk girman sallan nan ba suratu salatu a ƙur'ani, amma akwai suratu Muhammadu. Ko ba ba ciki? Domin me? Sallar sai aka bata a jikin Annabi, za a yi kwafin ɗinta, ko kai ko kakkai, tana jikin manzon Allah. To wannan annabi in ba shi abu zai tafi? Ba zai tafi ba. Shi sa kullum muke cewa in muka ga yara ƙanana To an fi zazzaga musu san annabi dan su taso da annabin su gane matsayinsa. Ai ba sa aka ce musu annabi Allah bane, ko an ce Allah ne? A'a, sai aka ce ku so annabi Muhammadu, duk ayyukan Allah in ba shi ba zai tau ba. To wani malami ma sai ce madihun nabiyillahi a zakatu abudi lima haza min fadalin wa fakarin wa sudadi amma ashara man yudli lahu. Haka yace ba, haka yace. Sai ce madihun nabiyullahi a zakata abudi, wallahi yaban annabi Muhammad ya fi tsarkin duk wata ibada da ka sani. Ice lima haza, ice dan me haza min fadalin wa fakkarin wa sudadi. Ice shi na ga ya fi taro falala da alfahari da daraja da albarka. Da za ka yi ibada ka zare annabi to ba ta da albarka, ba ta da alfahari. Alfaharin ibada ina tare da manzan Allah. Me yasa ka ji na gaya maka a Ƙur'ani yanzu in na ce da kai da Allah ka mun sallah raka'a ɗaya daga alifin zuwa sinu, sura ɗaya wacce Allah ya ce a tsaya a yi karatu, a yi kabbara, a yi karatu, a yi ruku'i, a ɗago, a yi sujjada, a ɗago, a yi tayya, a yi salama, duk Ƙur'ani babu. Sai dai jone jone. In jone jone ne gobe in na zo zan jona maka. Sai dai in jone jone. Ashe kaga wannan annabin shine abokin tafiya, shine abokin ka gaya wa 'yan uwanka ku riƙe annabi, ku so shi, ku ƙaunace shi. In ba shi ba tafiya, inda shi akwai tafiya. Ka san mu karatunmu na manzo Allah ne. Karatunmu karatun manzo Allah ne. In ba annabi ba ma iya karatun, dole sai da manzo Allah ake karatu. Yawa, shi yasa wajibi ne 'yan uwa, kamar inda na faɗa misali ba dan ba da headline ɗin abin kaɗan. Yanzu misali kar wani ce na ce a Ƙur'ani ba sallah, ka san haka za a ce, ko sa na ce ba raka'a ɗaya tak da za ka kawo mun a Ƙur'ani babu. Amma in jona ta ne ba in jona ma ita a gurguje, duk da ni ba hafizi ba ne. Tsayuwa a sallah Ƙur'ani sai ya ce hafizu ala salawat was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Shine dalilin tsayuwa a sallah, wa qumu lillahi, ku tsaya gaban Allah qanitina, kuna masu biyayya. Ka samu tsayuwa, tsaya ka ji to. Ka ji ɗaya? To ka samu tsayuwa. Sai me? Sai kallon alƙibla. Ka san tsayuwa daban farilla, kallon alƙibla farilla ba bi ba ne? To Qur'an sa ce fa walli wajhaka shadaral masjidil haram. Ya annabi Muhammadu, ka seta fuskar ka setin harami. Ka san sadda ma annabi nan yake kallo, ba nan ce yamma ba? To Baitul Muqaddas yana nan, nan annabi ke kallo. Yahuda suka ce ya Muhammad, ka ce ka zo da Allah sabo, Qur'ani sabo, kai annabi sabo, to alƙiblar ka ta zama sabuwa man, ai gunmu kake kallo. Annabi da ya sa goshinsa a ƙasa ya rinka juya idansa, ina ma Allah ka juya min alƙibla in daina kallon tasin. Kuma Ka'aba da annabi yake so ya kallata gunki ne 365 a cikinta. Amma da ya sa goshinsa haka a ƙasa sai ga Jibril ya zo ya kara mu a kunna. Allah ya ce ya ga zuciyarka, ya ga jujjuyawa idanka ya annabi Muhammad. Allah ya ce to abin da kake so, Allah ya ce shi ma shi ike so. In ka tashi juya ka kalli alƙibla. Annabi na miƙewa sai aga ya kalli gabas, sai aka taɓa wuta, kai ya kalli can, kai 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 kai. Haka ake. Ka san a lokacin ana magana a sallah, ba hana magana ba, sai sabi ce ya kalli can, ku kalla, shikenan kankace me aka ce duk inda musulmai take, aina ma takunu folu wujuhakum shaɗara, duk inda kuke a duniya inda annabin ya kalla kuma ku tafi kalli nan. Ka ji fa dokas, duk inda an gane, duk inda kuke musulmai a duniya, inda annabin can ya kalla kuma nan za ku kallata. An gane, an samu kallon alƙibla ko ba a samu ba? To da Allah da hafizu ala salawat da fawalli wajhaka a waje ɗaya suke. Shi sa na ce ma sai dai jona jona in tafi can ɗauko wancan ayar, in zo in ɗauko wannan in jona su, amma ba a sura ɗaya suke ba, ba a layi ɗaya suke ba. To kaga anan na samu tsayuwa, na samu kallon alƙibla, sai me kuma? Sai kuma kabbara. Wa kabbirhu guɗe suke da wa'annan. Kaga na tafi can na ɗauko na jona ta ana, kaga na samu.
Na samu kabbara, na yi tsayuwa, na kalli alƙibla, to kuma ga kabbara na samu. Wannan ina cire ma farillai ne na Ƙur'ani, ban haɗa da sunna ba. To tunda na samu alƙibla, na samu matsayuwa, na samu kabbara, sai me? Sai karatu. Fa qara'u ma tayassara. Sai Annabi Muhammad ice to kaga nan Allah sai ce karanta abin da ya sauka daga cikin Qur'ani. Sai Annabi ce to ku zo, ba komai za a karanta ba sai abin da na gaya muku. Ku karanta Fatiha a sallah, in ba Fatiha ba sallah. In kaga kayi sallah ba Fatiha an karɓe ta, sabon musulmi ne kai. In kai sabon musulmi ne za a karɓa. Yau ka musulunta baka san komai a addini ba, arne ne kai. Sai a ce to ka ce subhanallahi, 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 sujada subhanallahi, komai subhanallahi za ka yi dunkum kawai. To haka za ka yi sallar, kai sabon musulmi ne. Amma da aka haife ka a cikin musulunci, ka taso a musulunci, baka isa ka yi sallar ba a gaban Allah ka balaga sai ka karanta Fatiha. Ko riƙe ta sai ka yi haka, daga alhamdu zuwa wala balin sai ka yi. Sannan Annabi ce in ka gama Fatiha sai ka ɗora sura ko aya ɗaya ce. In ka ce ƙul huwallahu ahad, duk duniya ba malamin da ce sallar ka bate ba. In dai Fatiha ta zo sai ka ɗora aya ɗaya tak akan Fatiha, ko sallar idi ce, ko sallar juma'a, ko hamsu salawat, sallar ka ta yi. Wani malami zai ce a aya ɗaya ba karanta mana, ina ruwanka? In za ka bi shi ka bi shi, in ba za ka bi shi tafi ka wani malamin shi takaitawa yi. Haka ne ko ba haka ba ne? To ka ji tsarinta. Kaga ka samu mai karatu, an gama karatu mai ake yi? Sai ruku'i ko? Ƙur'ani sai ce wala talbisul haqqa bil batili wa taktimul haqqa wa antum wa aqimu salata warka'u ma'ar raki'ina. Ka samo ruku'i da Allah a jere wannan surorin suke. To isa ka ji na ce ma duk Ƙur'ani ba sura a raka'a ɗaya tak wacce Allah ya tsaro ta a jere, sai dai jone jone, kamar inda nake jajjona ma ita ɗin nan. In jone jone ne ka ji wani jone jone yake, ai an fahimce ni. To ba duka zan yi ta ba, wai dama dan in kama jone jonan. To sai dai wannan, amma zallan sallar tana jikin Annabi Muhammadu. Shi ya tsaya haka, sahabbai suka yi haka, a gaya zai sallar. Duk duniya sadda Annabi bayyana wallahi ba mai sallah raka'a biyu babu shi duk duniya. Duk duniya kaf kowa kafiri ne. Har ahlul kitabun. Attaura sun canja, Injila sun jauda, Zabura an jirkita, Suhufi Ibrahim, ba wani littafi guda ɗaya a duniya wanda yake tafiya zalla akan Allah ɗaya ne. Sai da Annabi Muhammad ya zo ya gyara kowa tafiyarsa. A ƙanƙanin lokaci Annabi canja zukatan duniya, dasa musu la ilaha illallah. To wannan Annabi in baka so shi ba za ka so? Ko akwai abin da za ka so ba shi ba? Babu. Yasa to ka ji na ce maka ko ibada ce in ba Annabi babu ita ibadas. Sai ya shiga cikin wannan ibadar sannan za ta karɓi agun Allah. To ka ji dalili. Kaga dai ga ruku'i, kuma da aka yi ruku da Allah ya ce warka'u, to in an yi ruku'un ba nasin da ya ce ka ɗago. Sai Annabi da aka yi ruku'i sai ya ɗago, da aka ma ya ce in kun ga na abu na fi ku sanin me Allah yake so. Kun ga Allah da ya ce ku yi ruku'i bai ce ku ɗago ba, ni kuma na ce a ɗago. In baka ba Annabi sai a ce a to kai ruku'in ka zauna a ruku'in kar ka ɗago, ya za ka yi? Magata ruku'i. To amma sai manzo Allah ya ce ɗago ɗago, sai koya maka in Qur'ani ce kaza sai Annabi ce to ni kuma na ce kaza, sai abun ya tafi daidai yadda ake buƙata. In Annabi ya sa hannu ba za ka yi aiki da Qur'anin ba. Ka gani? In ka ɗago daga ruku'i sai me za ka tafi? Wasu jidu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyahu ta'budun. Haka Qur'ani ce. Ku faɗi ku sujada ga Allah in ya zama shi kadai kuke bautawa. Gu takwas a jikinka sai ka faɗi gaban Allah kullun so biyar. Gu takwas ake so kullun su faɗi gaban Allah. Kirga mun goshinka, hancinka ba, biga tafuka guda biyu nawa, huɗu ga gwiwa biyu nawa, shida ga kafa guda biyu nawa, takwas. Haka ake so ka faɗi gaban Allah ka rungumi ƙasa kana subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la, haka za ga ya Allah. To kaga a nan Annabi ya karantar da kai ya nuna maka. To wannan annabin in baka so shi ba wa za ka so?
Shi sa to duk wani wanda zaka je ya gaya ma wata magana, in ba darajar takalmin annabi ya gano maka ba, rabu da shi. Takalmin annabi ma ya gaya ma darajarsa wani abu ne mai zaman kansa, bare kuma a ɗauki annabin. Allah ya sa mu dace. Masha Allah. Sai addu'a, ya addu'a ma.
Salati ga annabi. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.